Wannan abin da nake gani, mu yi abin nan na tsakani da Allah. A ɗau misali topic na farko, sun ce na ce an mai da annabi kamar yanzu da yake cewa na ce kawali, na ce kamar, ban ce kawaliya. Annabi ya girmama kamar, kuma korewa nake. Kuma kalmomin da aka faɗa, shummi a waƙi biha wanzuri ila urqubaiha, haka aka ce ya ce mata ta je gun wata budurwa a wani gida, ta je ta sansana bakinta, ta gano masa cikar damatsan kafafunta. Annabi ko muna da awar ƙaunarsa da girmama shi, da ya zan fito da wannan a haka? Akwai buƙatar a ɗau topic one by one mu tauna. Da na ce hakan nan, ai ba kawai kalmar na faɗa yadda aka kawo ta nan ba, karatu ne na zuba wataƙila kwana 30 na ne, mu kwan mu tashi, mu kwan mu tashi, natija ta fita. Don haka roƙon da nake muku, mu tsaya mu ceci musulunci, mu tsaya mu fahimci haƙiƙar me ya taso mana na matsaloli. Ba ni da matsala da kowa, ba ni son rushe aƙidar kowa ko mazhabar kowa. Abin da ya dame ni, mu tsaya mu ceci lamarin nan, tunda kafirai yanzu abin nan duk ya shiga hannunsu. Littafan nan da ake googling ana duba, duk su suka dora mana, su suka yi net ɗin nan. Yanzu sun gansu, wallahi al'azimu ruguza annabi suke, kowa ya sani, kuma ba a je an tare su ba. Ni ɗin nan na je an Misira dan in tar Rashid, kowa ya san wannan. Na yi tikiti, na yi biza, na tafi, suka ke da na zauna. Ya yi kashi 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 kashi, duk maganganun nan da na faɗa ba wacce bai ba. Kuma mutum ya kunna ya sa ya saurari masu yin waya, zai ji ba a challenging, ba a iya challenging. Kuma wannan abin da ake yau shine mafitar. Alga ta malam, ka dubi Allah, kaga ka'ida tun farko, ni yau na taɓa ganin ka, adalci aka ce kai. A ka'ida ta zama, me ya kamata a yi? Kamata yayi a samu mutum, a'a, shi chairman nake nufi, a samu mutum wanda na san shi, na san ɗabi'arsa, na san alaƙata da shi, na san zai fahimce ni bisa a tunda adalci aka ce tsakani da Allah. Yau na taɓa ganin sa, kuma gashi yanzu an zo magana da sun gama su sai goyi bayan su. Ni kuma da yanzu hadisan nan da na kawo, dan Allah, meye faduwar mu in ya zama kissoshin can na Haibara da za a ce annabi bai shiga tsirara ba, ya ce annabi gwalayansa ya janye. Riwaya ba ɗaya bace, ba biyu bace. Cinyarsa farafat, gwiwa ta na gogar cinyarsa, haka yake fa a Bukhari. A ƙarshe waɗanda ake cewa a duba masu sharhin, mai Askalani ya ce wata riwaya ta ce gwadan ma sai da ya faɗi, gwadan sai da ya faɗi, yana cikin Fathul Bari. Duk na zo da su. Matsalar shine minti 10 ita duk ta dagula abin. Zato na topic za a ɗauka sai an gama a girman ma'aiki, sai an ƙure an gane su ne da gaskiya ko ni, sannan alƙali ya ɗau hukunci sai mu.